Kasuwanci na littafi na 37. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabansa da mana suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin kasuwanci na littafi na 37, yayin da littafin da ya gabata littafi na 36 mun dakata ne daidai inda yau ɗaya dan Allah ka haƙura kai kai kaɗai kaji. Kin san dai sharadi na baby, kawai dai ki zo bana bacci kin sani sai dai da abu a bakina. Na san ma me yake nufi, kamar yaro jariri shi baccinsa sai da bobs a bakinsa. Ban yi masa musu ba, na cewa amma na faɗa ma amma zan je na karɓo wasu ɗinkuna. Ta ce to ki dawo da wuri. Mu da na ce to. Da sauri na shiga motar Mujahid ya kai ni gidan ya tafi. Har ma ya yi shirin bacci. Kayana kawai na cire a ya ɗaura ni a saman bed, babu abun da ya min sai maƙe jina da yake sha yana murzawa har ma bacci ya kwashe mu gabaki ɗaya. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗaura kai tsaye. Karfe 8:30 PM aka yi shirin zuwa haɗaɗɗiyar dina wacce ma ba ƙaramin ƙayatuwa wajen yayi ba. An sha wanka an yi kyau, amare sun haɗu, ni da ayyan kuwa ba a magana irin kyawun da muka yi. Wajen ya cika, an yi watsi da kuɗi musamman ma an ci an sha an yi rawa an girgije an To. Ana gamawa dole sai washe gari ne za a kai amare gidajensu. Washe gari ma saboda shagalin sabon shagali DJ aka sha na wurin magariba ma motocin kai amare suka jere, dama unguwa ɗaya layi ɗaya gidan Amir da Yarima. Kawai dai sai aka tafi da amare gaba ɗaya aka kai su gidan mazajensu a lokacin. Gida na gani na faɗa ya sha kayan alatu da birgewa, faɗar tsarin gidan nan ɓata baki ne, ayyan ne ma ya zuba musu furnitures 'yan ƙasashen waje wato ƙasar Italy. Harka iya harka mun kai su tare da gararsu wanda ni ce ma da kuɗi na yi kayan gara kan. Na koma wajen amma ta ce Mufida maza tashi ke ma ki tafi gidan mijinki, dangina da na baban kuma za su tsaya mu gyara komai. Amma ta damu lallai sai na koma gida yau da daddaren nan, amma na dage sai na tsaya na gyara mata bedroom da sauran abubuwa wanda ya sa ma dole ta haƙura ta ƙyale ni. Haka dai na kwana zuwa gobe sai na tafi. Mun ɗan yi abun da za mu yi, na kwanta baccin gajiya ya kwashe ni a bedroom ɗin su Minat. Dariya ɗin Ayyan ne ya dawo ya ɗau ya zo ɗaukan inna, ta ce ai ta ce ba za ta koma ba sai gobe, ta ma yi bacci. Direba ya kira Ayyan a waya tare da sanar masa. Ayyan ya kira wayata amma na kashe ta baki ɗaya saboda na san ma zai dame ni sai na koma gida yasa na kashe. Direba yi wa magana cewa ya dawo gida kawai shi zai zo da kansa ma ya ɗauko ni ko bana so. Almost ƙarfe 8 PM Ayyan ya iso gida da kansa, daga shi sai armless da tricota har ciki ya shiga da sallama ma yana jin kunyar amma da danginta, amma ba yanda ma zai haka suna hira sama sama, wasu ma sun yi bacci wasu kuma suna gyangyaɗi. Ya shiga falon yana ƙasa ƙasa da kai. Amma ta san me ya kawo shi, dama haka take gudu, shi yasa ma ta ce na koma amma na ƙi ji. Da fara'a ya gaishe su cikin ladabi da biyayya kafin nan yayi magana. Amma ta ce tana ɗakin can, shiga ciki. Kunya ta lulluɓe shi, amma da yake namiji ne ya maza ya matse ya ce to, ya wuce sum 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 da shi. Ina cikin bacci na ji kamar ana shafa min kunne na, sai na ji kamar kyanwa ce ko mage ce take taɓa min kunne, ban gane ba. Sosa wurin ne irin bacci yana ɗiba na ɗin nan ya sunkuya a hankali ya shiga kissing ɗina da sauri. Na ƙara turo masa lips ɗin, ban ma san mai yake yi ba. Hanci na ya ja kaɗan a hankali na buɗe ido na jajir da su saboda baccin da ke cikinsa. Miƙa na mai kyau mai jan hankali, gashin kaina ya barbaza wani ma ya rufe min rabin fuskata. A hankali ya sa hannu yana gyara min gashi na yana maida shi baya. Wuya na ya shiga shafawa sannan ya sa ya ce sannu sannu ko sannu sweet wife, kin gaji ko? Na sani gajiya ce ta saki kwanciya nan ko? A hankali tare da shagwaɓa game da kisishina na ɗaga kaina sama kaɗan, sai kuma na koma jikinsa na lafe ina niyyar ci gaba da bacci na. Tashi tashi kin ji mu tafi gida. Yau kaɗai ba za ka iya haƙura ba my man? Na furta kamar ma 'yar maye ina ƙara maƙalewa a jikinsa. Na so na barki amma ba zan iya ba, kin san babu wani abu, ba wani abu ma zan miki ba, kawai dai ba zan iya bacci ba, ba kya kusa da ni. Kin san ke ma kin san karatun, ba sai na ƙara biya miki ba kin ji? Just silently tashi kawai mu wuce ko? Ga gida ga gida amma ki ce wani zaki kwana, haba dan Allah, ke ma abun yayi miki? Shagoba na ajiye masa, haba my man, bikin nan fa na two sister ɗina fa, ba za ka bar ni na kwana ko da ɗaya ba ba. Sannan kuma wallahi kullum da rana ma fa sai na taya ka bacci ma har ma an gama biki, yanzu da ka bar ni ai sai na huta zuwa gobe ko? Amma yanzu kuma mun je gidan ma na san ba bari na za ka yi ne bacci ba, kawai dai wayo za ka mini. Dan Allah ka tafi ka bar ni ne bacci ka ji? Eh na ji.
Kawai tashin mu ce, ni ba zan iya ba. Mayafi na ya hango cikin kayan su Minat da yawa da suke gefen bed, za a kai musu gobe in Allah ya kai mu. Ya ce, la ga mayafinki ma. Ya zaro shi tare da miƙa min na karɓa. Yana ƙarewa ɗakin kallo ya ce, wannan kayan kika sa da safe ko? Ga wanda ma kika saka da yamma. To bari na haɗa su mu tafi. Da mamaki na ce, ya aka yi ka sani? Kamar ma ba ni na siya kayan da na sa da hannuna ba. Kuma fa ni ɗinkin ma in dai ni ne na bayar aka miki. Ko kin sani na san shape ɗinki. Bare kin manta kin tura min hoton ɗin ta WhatsApp ma lokacin ma da kika sanya su, kin manta? Sauran kuma da kika sa duk ba sauran kuma da kika saka kin ba mai wankin ki ta wanke, wannan ne ma kawai. Na yau ba a wanke ba, wancan ma har na shirya miki su a wardrobe ɗazu. Ina kallo ya haɗa kayan kaf da kansa ya zuba a jakata, takalmi na ya ɗauko ya sauka tare da tsugunawa a ƙasa kamar mai neman gafara. Ina zaune a gefen gado, ya saka min takalma da kansa, jakar da mayafina suna hannunsa, ya miƙar da ni tsaye tare da cewa, "Let's go." Ina tura baki na ce, "Ka goya ni to." Kaji? No, su amma fa suna falo, akwai kunya. Doka kafafuwana na fara ina kukan shagwaba, na buɗe ƙofar na fita, yana bina a baya. Mun ci sa'a babu kowa a falon yanzu, duk sun tafi bedroom, sai kawai na zura hannuna ta cikin nasa tare da kwanciya a jikinsa. Kansa ya juyo a hankali tare da zuba min kyawawan idanuwansa masu tafiya da imanin mace, sannan ya yi murmushi, ni ma murmushin na yi masa. Muka fita zuwa compound wurin motar, ya buɗe baya ya zuba kayan. Ya buɗe min na shiga, ya rufe, sannan ya zagaya ya shiga shi ma muka bar gida. Sai waya na kira amma na ce mun tafi gida, gobe ma zan dawo. Addu'a ta zuba mana sannan na kashe wayar baki ɗaya. Hannu Ayyan ya miƙa min a motar, na sa hannuna cikin nasa ya shiga murzawa, ni ma ina murza nasa, shiɗewa ya ɗan kalle ni. Idan Sari ya canza launi saboda rabonmu da juna tun kafin ma bikin su Minat, kuma mun haɗu ma a gajiye muke, babu natsuwa tare da mu bare ma mu yi wani abu. Ni kaina ma na san na yi missing ɗin mijina sosai, amma kuma duk da haka ina son na kwana a gidanmu a yau. Saƙon kallo muke aika wa junanmu, a hankali na ce, "I love you." Murmushi mai sauti ya yi sannan ya maida min hankalinsa wajen driving ɗinsa. Daga bisani ma ya ce, "Menene ya fi love a soyayya?" Na ce, "Ƙauna ce, I think." Ya ce, "To ita nake miki, ni kin ga ma na fi ki kenan ko?" Allah ban yarda ba, sai dai Allah na fi son ka, na fi son ka da ƙaunar ka. Haka kika ce? Amma ni na san na fi son ki, ni da nake ji kamar ma na maida ki cikin ciki na. Ni ma na ce, "To ai ni so nake ma na cinye kana lashe ka, kaga ai na fi ka ko?" Dariya ya shiga cikin sigar wasa da tsokana ya ce, "Kurwata kur ta fi ƙarfinki, ki cinye ni ki lashe ni. A kaina za ki gwada ko? A kaina za ki gwada mai taki?" Dariya ne ma na fara yi. Baccin nawa ma ya gudu gaba ɗaya ma muna hirar mu har muka isa gida. Ango Yarima bayan an kai masa amarya an watse, babu kowa a gida sai Maisha amarya da ke shekar kuka kamar za ta kashe kanta, tana ta kiran Amma da Mufida. Haka Yarima ya shiga isketa da sauri ya karasa cikin bedroom ɗin tare da ajiye ledar da ya shigo da ita. Saman bed ɗin ya zauna a hankali tare da zare mata mayafin da ta dunkune kanta a ciki tana kuka. Lallashi ya fara, "Princess, ki haƙuri, ki daina kukan nan, ya isa haka." Ya rungumo ta a jikinsa, kamshin turarensa da laushin fatar Yarima ya sa Maisha bata san ma sanda ta yi shiru ba. A hankali ya raɗa mata, "Ya isa haka kukan, kin ji ko? Akan Amma da Mufi, dan Allah ki bar wannan kuka, kin ji?" A hankali ta ce, "Eh." Tana ajiyan zuciya ce, "To gobe ma zan kai ki wajen su, ki bar kuka, kin ji ko? Can zaki ni, idan ma na ga dama ma na bar ki ki kwana kullum sai na kai ki can, kin ji ko?" Maisha ta ce, "To, to, to." Ta yarda. "Da gaske za ka kai ni?" Ya ce, "Sosai ma, idan ma kuka za ki dinga yi sai na koma kawai gidan Ayyan tare da ke, ya ba mu part guda mu yi zaman mu kusa da mu fi da ko." Sai ga Maisha tana dariyan jin daɗi, ta ga gashi da gaske ne ta ɗauki zancen nasa. Ya ce, "Amma da sharaɗi, sai in ba za ki ƙara yin kuka ba, amma idan kika ƙara kuka ko hawaye ne to na fasa." Ai da sauri ta ce, "Ba zan ƙara ba, na daina." Kiss ya manna mata a goshi da saman hancinta sai lips ɗinta. "To mu je na baki abinci, sai mu yi wanka da sallah ko mu yi bacci, ba zan iya jira ba, bacci ne sosai a idona." Jin ya ce bacci ne a idonsa, Maisha sai ta ƙara sakin jiki, babu abin da zai mata, ai bacci kawai za su yi abinsu. Nan ta saki ranta fes, yana ba ta kaji tana ta ɗan taya shi hirar sama-sama, suna dariya cike da shauƙi. Masoya burinsu dai ya cika, an yi aure na soyayya. Yarima yana kallon ta yace, "Ji nake ma kamar ba ni ba, princess. I am so so happy. Alhamdulillahi da Allah ya mallaka min ke." Maisha wani sanyin daɗi take ji tace, Ai na fika my heart. Ashe haka ake ji idan ana an ɗaura wa mutum aure, ashe gaskiya ne da ake cewa an ɗaura wa mutum igiya. Ka ji ana ma nasiya, to fa girma da nauyi ya hau kanki, sai haƙuri. Kin ji ko? Haka fa ake ta faɗa. Amma ta ce, Maisha, nauyi ya hau kanki, sai ki haƙuri. Ana cewa an ɗaura aure sai na ji kaina ya yi wani nauyi. Haka nan na ji kaina ya gingirgin. Na ce la, ashe kuwa haka ake ji, wallahi nauyi ya hau kan mutum. Wata dariya da Yarima ya ce wacce bai taɓa yin irin ta ba a duniya sai yau, saboda Maisha ta ba shi dariya. Ƙuruciya bata gane me ake nufi ba da ake cewa nauyi ya hau mutum, ita dole a gaske jin nauyin ake aka. Amma bayan ya gama dariyarsa, ita ma tana ɗan taya shi kaɗan kaɗan, ya ce, ashe ke ma kin ji kamar ni, aikin bani dariya ne da kika ce wai gingirgin. Maisha ta ce, kai dai bari kawai angona, na ji wani dim dub, wutar kaina ta ɗauke gaba ɗaya, shi yasa ma akai kawai dai na yi ta kuka. To dai na ji duniya ma ta min zafi, kaina ya yi nauyi, sai da fa ka zo ka lallashe ni nan sai na ji ɗan sauƙi sauƙi. Shaiɗan ne kawai ya yi tasiri a wajen mata, shi yasa ma kuke jin ɓacin rai in an ɗaura, cewar Yarima. Aiko aiki ya gan shi dan ba za a warware batun ranar fa na cewa amma. Aiko aiki ya gan shi nan ba za a taɓa warwarewa batun ranar fa na cewa amma na fasa auren. Ta ce ai shikenan ma ba a warwarewa, bare ma wani shaiɗan ya sa a warware shi da ba a sanin sa ba. Dama ba a sanin sa aka yi ba, ni ma ba a ji ba. Ba a ji magana ta ba sai da ta sa. Saboda haka ko yayi magana a warware ma ba za a warware ba, dan shaidani bai isa ya raba aure ba. Shi dai Amir dariya ta ishe shi har ma ta yi yawa ma kowa ko lalle ma zai sha ƙuruciya, raino kawai dai zai, duk da dai ba ma wannan ne tunaninsa ba, yanda zai kusanci Maisha ta yi yarinta da yawa, duk da cewa ma tana da girman jiki da tsayinta. Ita ba ramammiya ba ce, ba mai kuma ƙiba ba, duk haka ma muke, amma dai age ɗin Maisha sun yi ƙaranci ya kusance ta, just 16 years, amma haka zai gwada ya ko za a yi dace. Ya san dai zai sha jinya kawai, shi yasa ma ya faɗa wa ummansa, tunda doctor ce, ta bashi magunguna da su suka kamata. Ta ce idan kuma ya ga da matsala kawai dai ya kira ta da wuri ta zo gidan again a gaggawa. Bayan sun gama cin abinci, wanka Maisha ta yi tare da brush, shi ma Yarima ya shiga. Kafin nan ya fito ta shirya, ta gyara wajen, ta kai komai kicin. Tana dawowa ta ƙara fesa room freshener, ta shimfiɗa musu sallaya, ta sa hijab, tana jiran sa ya fito. Yana fitowa shi ma ya shafa lotion, ya shirya sosai, ya sa jallabiya tare da jan su sallah raka'a biyu. Suka yi addu'a sosai, ya mika ya ɗauko mata wata 'yar matsitsiyar riga ta bacci. Ba kowacce za ta iya sakawa ba a ranar da aka kai ta gidan miji, saboda za ta ji kunya da yawa. Amma babu wasa ya mika mata ya ce, sauri ki saka mai bacci, ina so bacci ya ishe ni yau, wallahi gabaki ɗaya bacci ya biya dame ni, ina son na yi baccin da zan ji na ƙoshi da bacci. Maisha ta duba rigar ta ce, amma wannan zan sa? Tana kwaɓe fuska da shagwaɓa. Lallashin ta da ƙyar ta shiga toilet ta saka, haka ta fito, saboda ya ce Allah zai tsine mata idan ta ƙi yin abin da yake so. Tana fitowa sai ka ƙara jikinta take yi saboda yadda ba yake kallonta, abun ya bata tsoro. Hannunta ya riƙe duka biyun yana kallon kirjinta sosai. A hankali ta zame ƙasa ta dunkule waje ɗaya tana murmushi cike da tsoro. Light ya kashe cike da zumuɗi, jiki na rawa ya ɗauke ta sai bed. Shi ma ya haura, duk wayon da yake a tunanin haɗa mata, ganin surarta mai kyau ya sa ya mance ma da komai. Ya ruɗe ya gama zaucewa. Ita kuwa har ma ta fara kuka. A hankali ya raɗa mata, "My princess, babu abin da zan miki, kawai dai romancing, please, please. Ni dai ban yarda ba, tsoro nake ji, don Allah ka ƙyale ni." Kyale ta yayi kawai da ya shiga murza ta cikin ƙwarewa da wayewa, sai ko ta manta ma da wani wai tsoro. Tana ɗan jin daɗin ta har ma Allah ya sa mata ce ta yarda yayi kawai. Tun da ya shige ta take ta tsala kuka tana surutai na wahala, sai Mufida take kira, amma ina, baya jin kiran. Kalamai masu zafi yake raɗa mata, ya haukace kawai. Sai da ya ɗan jima sannan ya samu natsuwa. Maisha kuka take da dai ta ga jini ya ji mata ciwo, rauni kenan a fili, ta ce, "Ni dai ba zan yafe ba, gashi nan ma jini na zai kare, wa ya sani ma ko jijiya ta ce ta tsinke." Tana shishekan kuka da mugunta, "Ka ji min ciwo a wajen nan." Duk tsoronsa da nake ji, murmushi yake na jin daɗi da nishaɗi, ga wani santa da yake ƙara shigarsa. Mu gani ciwon idan da yawa sai na kira ummata ko. Tana kuka ta ce, "Me ka sani da zaka wani gane ciwo yayi yawa ko bai yawa ba?" Da ƙyar dai lallaɓa ta suka yi wanka, ya gasa mata jiki sosai. Nan ma an sha kuka da tabara kafin ta bari ya shirya suka koma baccinsu. Amir Ango bai shiga gidan ba sai ƙarfe 10. Na san wasu da yawa wurin suka laɓe suna son su ji me zai faru a gidan. To gane na zo ɗan ƙwaƙwaf, zan je in ji muku. Ƙarfe 10 daidai Amir ya shiga gidan, suka le suka rako shi, ya ce to Su ba sai sun shiga ba, su koma. Suka ce sai dai sun shiga, amma Amir ya ce ba su isa ba sam. Dole suka hakura suna tsokanarsa suka tafi gida, don Amir ya tsare gida, ya ce babu wadda zai shiga masa ɗakin matarsa. Yana shiga cikin haɗaɗɗen falonsa bai samu Minat ba, sai a bedroom ɗinta tana zaune babu komai ya ta yi tagumi gaba ɗaya, tsoro ya biya kama ta. Sallama ya mata tare da tsayawa a jikin ƙofar, ya haɗe hannaye yana kallon ta yadda ta yi kyau, tana walwali ta ko ina a jikinta. Zuciyarsa ce ta shiga bugawa cike da jin daɗi, Minat ta zama mallakinsa. A ransa ya ce alhamdulillahi, alhamdulillahi. Ƙarasawa ya ɗauke da sallama a bakinsa. A hankali Minat ta ɗago ta kalle shi, a ranta ta ji sanyi saboda dama tsoro take ji. Ga wani uban kyau da ya sha cikin wani yadi haɗaɗɗe mik ɗin ɗinkin ƴan gayu. Alama ma ya gani tsoro take ji an bar ta ita kaɗai a gida. Cikin muryarsa mai daɗin ji ya ce, "Tsoro kike ji ko?" Kai kawai ta ɗaga masa, sannan ta ce, "Kaina ke ciwo kuma ya Amir, ya Amir." Ayya, to sannu. Ya kai hannu zai taɓa wuyanta, ta yi sauri ta ja da baya, wai ba zai taɓa mata jiki ba. "Menene kika wani ja da baya? Hmm? Za ki ma sa wallahi na ce sai na yi taɓe-taɓe wallahi." Mina ta cuno bakin da gaba ta ƙara ɓoye jikinta wai kar ya taɓa ta. Ai kuwa Amir ya haura saman bed ɗin yana cewa, To na ga bakin raina ne. To bari na yi maganin rainin nan. Na yi maganin ki yanzu yanzu." Haƙuri Mina ta fara bashi, ya ce to ta buɗe wuya. Buɗe wuyanki na taɓa na ji. Ai da sauri ta cire hannunta ya taɓa, ya ji jikinta da ɗan zafi, alamar ma zazzaɓi ne ya kama ta. "To tashi ki je ki wanka, ki ci abinci, sai ki sha magani ki kwanta." Ya furta kamar ma zai bar ɗakin. Ya ce, "Good night." Ina za ka je? Ni fa ban san kwana ne kaɗai. Ba fa tsoro nake ji ba, ka san tunda muka taso ba ma kwanciya mu kaɗai. Don Allah ka zauna please. Eh, je kike wankan, ni ma wanka zan yi face, zan dawo yanzu, ki alwala kin ji ko? To kawai ta ce har ya ma bar ɗakin, ita kuma ta shiga toilet ta yi wanka tare da alwala, ta zauna duk jikinta babu daɗi. Haka ta shirya sosai tare da shafa turaruka lungu da sako na jikinta. Rigar bacci ta ɗauko, gown ƴar ƙarama mara nauyi pink color ta sa, ta yi kyau matuƙa. Siket ta saka a saman kayanta tare da hip sai kai hijabi na je faɗa ba. Sai ga Amir ya shigo cikin jallabiya brown, ya ja su sallah raka'a biyu tare da addu'o'i na sunna wanda Annabi ya koyar. Kaji da hanta masu ruwa suna ruwa tare da kayan sha ya buɗe musu, yayi ta ci. Yayi ta ci ta ƙi, haka ya jawo ta jikinsa, so take ta ƙwace, ya ce ba na son jayayya fa, kawai ki karɓa dole. Dole ya dinga bata a baki tana ci ba yawa dai. Sai fresh milk da ya bata tare da fruits, paracetamol ya bata ta sha, sannan ya kai ta bed. Shi kuma ya cire boxers ɗinsa kenan. Mina ta ce, "Ni Allah a'a, ni ba za ka kwanta min a bed a haka ba. Kalle kafa ba riga sai guntun wando, kalla." Ya bi Mina kallo, ya bi Minar da shi, sannan ya ce, "Kin raina ni da yawa fa yarinyar nan, amma zan yi maganin ki ne." Minar wai dan kar ma ya ce tana son sa shine ma take masa hakan. Kawai dai ta ga ya juya ya fice abinsa. Ga Minar ana tsoron kwanciya ita ɗaya, amma dan kar ma ta zubar da ajinta ta yi kwanciyarta haka tsorace. Dama shi Amir tausaya mata yi, amma da ba dan haka ba ya san Mina yan rainin hankali ce, sai ya ɗauki mataki a kanta wanda ma ba za ta raina shi ba, dole ma ta dinga respecting nasa. Idan ma ya tsaya to yana gani ma za ta fi ƙarfinsa, don wallahi yarinyar nan. Mina tsoron bacci ya hana ta, tsoron nata bacci ya hana ta. Da ta sani ma da bata kori Amir ba. Karfe 1:30 AM ta fito daga ɗakinta ta shiga neman na Amir, har ma ta je jikin ƙofarsa da take tunanin ɗakinsa ne ta yi knocking. Ai da ƙarfi da ƙyar ya buɗe idonsa, ya san ita ce amma ya share sunansa ta shiga kira, "Ya Amir, ya Amir, ya Amir," amma ya yi banza da ita. Da ƙyar dai muke tare da buɗe mata ƙofar yana tambayar ta lafiya, cikin ɗakin za ta shiga, ya sa jikinsa ya datse mata hanya. Ta bi ɗaya ɓarin, nan ma ya sa ƙafa ya tokare hanya, ya ce, "Lafiya wai?" "Tsoro nake ji Allah, dan Allah mu je bedroom ɗina ko kuma ka bar ni a nan na kwana ko a ƙasa ne, ka ji?" Ɓata rai sosai ba ma wasa ya ce, "Ni ba na iya kwana da mutum a ɗaki ɗaya, dama na je taimaka miki ne zaki min wani iya yi, sai ki kwana ke ɗaya to. To dan Allah ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba. Matuƙar za ki nemi raina min hankali wallahi ba za mu yi shiri ba, kin ji na faɗa miki. Ban san raini a rayuwata, kin sani tuntuni, mu respecting ɗin juna is better." Kai kawai ta ɗaga to, sannan ya ce, "To shiga ciki ki kwanta." Dama shi Amir haka yake so don a girmama shi, dai mutum ne mai son a girmama shi, baya son raini kwata-kwata. Baya ɗaukar raini, ya ga Mina dole sai ya gyara mata zama tukun za ta zauna. Tana shiga ta ce, "Ya Amir, zan yi fitsari." Da ƙyar dai ya amsa mata, ya mata kwanciya. Ya yi kwanciyarsa tare da kashe light. Tana fitowa daga toilet ta ce, "Ya Amir, a ina zan kwanta to?"
Ya ce, "In kika ga dama ki kwanta a sama." Cike da shagawa ta ce, To ka matsa min mana." Share ta ya kawai ta hau saman bed ɗin, amma tsokanar ta Minar yasa ta fara tura Amir gefe ta gefe. Dole ta haura saman ta koma ta gabansa ta kwanta saboda ya fi fili. Tana zuwa da ta kwanta kawai kanta sai kawai ta jibga masa kafarta ɗaya a cikinsa tana dariya a ranta. Amir shi wai har kar a raina shi bai magana ba. Ta ƙara ɗora hannunta akan wuyansa da ƙarfi wai bacci take yi. Amir ya ɗauki kafarta ya jefar saman bed. Hannunta ya cire a jikinsa, tana cirewa ta kama dariya a fili yana jinta, shi ma ɓoye dariyarsa yake wanda yake so ya share amma ya kasa, sai ɓoye fuskar sa yi a saman filo. Mina ta sa hannayenta biyu tare da ɗago da kansa da ƙarfi tana dariya, kuma wai sai ta sa masa yatsanta na tsakiya a bakinsa. Amir kamar ma ya samu lollipop ya fara tsotsa. Mina har jikinta ya fara canzawa, ya cije ta da sauri ta zare hannunta tana kukan shagwaba. Ta ɗan yi shiru sai ta ga tuni Amir ma bacci har ya kwashe shi. Babu wahala. Light ta kunna ta sunkuya a samansa tana ƙarewa fuskarsa kallo, yana baccinsa cikin natsuwa. Jijjiga shi ta yi da ƙarfi wai ba zai yi bacci ba, ita ba ta yi ba. Ai da sauri ya buɗe idonsa ta ce, "Ni ka tashi don Allah." Idonsa ya lumshe, Mina ta ja masa gashin ido. Ni don Allah ka tashi, wallahi ba za ka yi bacci ni ban yi ba. Cikin mayen bacci ya ce, "Mina, zan miki abin da ma za ki raina kanki, gwara ma ki lallaba mai bacci." Mina jin hakan yasa ta yi shiru har ya ja bargo ya rufe kansa shi kaɗai, amma Mina ta yaye masa bargo ya riƙe ta. Ta riƙe ya ja, ita ma ta ja, ya fisge ya rufe musu gaba ɗaya. Shi Amir baya so Mina ta raina shi ne kawai, shi yasa ma yake sharewa. Bayan haka ma ya ga tana masa kallon ko iya jikinta yake so, shi yasa ma ya danne zuciyarsa kawai ya kwanta. Amma Mina babu ruwanta, tsokanarsa kawai take kawai. Wannan nan da nan nan take Amir ya fara canzawa, jarabarsa ta fara motsawa, yana dannewa ne kawai dama gaba ɗaya. Yanzu ma baccin ya ƙi zuwa masa sai juyi yake yi. Lokacin kuma Mina ma bata yi Lokacin ma Mina ɗin ma bata yi bacci ba. Ganinsa ba love suke ba, me zai sa ma ya nemi wani abu a wajenta ta raina shi ma? Kawai sai ya tuno da iskancin ƙaryarsa da yake yi, ya ce ciwo na sha'awa ya motsa masa. Murƙususu ya fara yi yana riƙe mara, ya je jikin kunnen Minar yana juyi da sauri ta dawo daga dogon tunani da take yi. Ta ruɗe tana, "Lafiya ya Amir?" Kamar za ta yi kuka. Ya ce, "Wayyo Allah, ciwo na, tashi." Me ya ce? Me ya dace ne maka to? Wayyo dan Allah Mina, na shiga uku, bari na kira ya Ayyan. Ai da sauri ya ce, "No, no, no, ki bari zan ji sauƙi ma, idan kuma lokaci na yayi to shikenan, rasu shikenan ko." Zaro ido ta yi ta ji an ce lokacin rasuwa, hannunta ta daura saman kansa ta ji normal babu zafi. Ta cire hannunsa da ya riƙe mara tana nan, ta nan ne yake fara maka ciwo? Ta fara murza masa a hankali. Amir ya yi ajiyar zuciya tare da shiɗewa yana fitar da wani numfarfashi. Mina ta ruɗe tunaninta ciwo ne ya yi tsanani, sai ta fashe da kuka ta koma tare da manne bakinsa waje ɗaya wai ya daina shiɗewa. Amir saboda abin da ya ji a jikinsa bai ma san sanda ya ce wa shi daɗi ba. Ya ƙara manne jikinsa a na jikin Minat. Ciki ciki Minat ta tsaya cak, ta gano gaskiya ashe wayo ya haɗa mata, amma ta kasa tashi a jikinsa. Yanda ta ji laushi da ƙamshin Amir jikinta ya zama weak, sai ma ita ma ta ce, Ni ma ta anti Mufi zan yi kawai dai na yi masa wayo ni ma. Sister Mufi method." Sai ta yi loop tana shafa masa ƙirji a hankali ta ce, "Ka ji sauƙi? Sannu. Wayyo, ba na son ka mutu Amir ɗina. You are my best friend. Duk da ba soyayya muke ba, ai ina je da kai. Don Allah kar ka mutu." Ta ƙara ƙanƙame Amir tana shafa masa gashi ta ce, "Da sauƙi?" Amir a nan ya gano Minan muguwar makira ce saboda ya san ta gane shi amma tana raina masa hankali, kuma bai gano cewar daɗi take so ta ji ba. Ta yi masa tunaninsa ta raina masa hankali ne kawai ta ko mu ce tana raina masa hankali. Sai shi ma a ransa ya ce, lalle ma dole na naɗe borin kunya, na naɗe borin kunya ta da hauka, kar ma yarinyar ta gano ni ta raina min wayo. Sai ya birkice kawai ya dinga wayo Allah, baya gajiya da kuka matuƙar baki rufe shi ba irin ɗazu. Wayyo Allah bakina, wayyo Allah cikina. Mina a ranta ta ce, dama ta samu ko babu komai ni ma sai na gwada yadda nake gani a fim ɗin nan. Turowa To turo ko zan iya. Sai ta ce a fili, "Sannu kaji." Tana shafa masa mara. A hankali Amir ya fita daga hayyacinsa. Ta ce, "Ni kaina kukan nan ajiyar zuciya ta isa." Haka ta fita tana haɗe bakinta da nasa. Amir bai ma san ma ya fara tsotse lips ɗin Minat ba, ita ma haka bata sani ba. Kai, kun gajiyar da ni fa wannan ɗakin fa, ni kan na fita na bar su. Hajja ce zaune ta zuba uban tagume, halayyar matan su Abi ma suka auro ya ishe ta yanzu. Kowace ta tashi rashin mutuncinta sai ta taso ta zazzage wa Hajja shi. Matar Abi Sani ma har bangaji Hajja take, ga su da asiri kowace a cikinsu, su uku asiri ne aikinsu, sun gama mallake su Abi sai abin da suka ce. Haka Hajja ma suna gani matansu suna wulaƙanta ta amma ba sa cewa komai. Yaran gidan kuma kowa harkar gabansa yake, suna jin haushi an ƙi dawo da iyayensu mata, shi yasa ma suka ce amare su kashe su baki ɗaya, babu ruwansu. Matar Abi Mustapha ko ina ba ta barin sai je, kullum tana wajensa, ba ta iya hakura ita, koyaushe sai ya yi mata sex babu adadi. Shi kuma Abi ba haka yake ba sam, baya iya ƙoƙari, iya kokarinsa kenan yayi sau biyu a rana, amma ita kawai dai babu adadi. Nan Abi ya fara ramewa, kullum sai tumburewa yake kamar ma mai cuta, sai dan ciki da shi da wani dan tumbesa dan tubul. Ta Abi Sani kuwa duk neman matan nan ya daina shi yanzu, ta ci kwallarsa ta zare masa ido a ɗaki, magana idan mata yi masa haka jikinsa yake mazari, sai da ta ce haka yake bi. Ta abin yara kuwa aiki kawai take sa shi, har ma gyaran bed da wanki da dai sauransu. Hajja duk san yaranta sai dai ta shiga ɗaki ta yi ta kuka, ta ci kuka, ta gode wa Allah, saboda tana magana za su mata kaca kaca. Ba ta da ‘yanci, kullum idan ta hawaye ba sa tsayawa. Babu wani kuɗi, ba wani kuɗi take samu bare ta je gidan malamai ita ma. Baya ga haka ma ta ga malaman gaba ɗaya ma ƙaryar banza ce, abun baya ɗorewa yake ƙaryewa, sai dai ka ƙare a neman malamai ba a ci gaba ba. Dadi kuma tun da ya gano hakan ya daina zuwa ko gaida Hajja. Ya faɗa wa Amir da Ayyar lalle kar su sake su je gidansu, su ƙyale su tunda ana ba su suna sha da sutura. Khalil ma suna matuƙar yi wa Daɗi biyayya, ya ƙara ba su shawara su sa musu baki, kar su sa musu baki, su ƙyale su kawai su ɗanɗana ko za su gane gaskiya. Hajja babu mai kula ta bare a ji matsalarta. Tana zaune a falo ita ɗaya, matar Abi Sani ta fito ta kira suna Hajja. Hajja na sunan Hajja na yanka, wato Khadija. "Khadija, kin haifo jarabar duniya, kin haifo bala'i." Ta ja tsaki ta koma bedroom. Hajja tana goge hawaye na bakin ciki, matar Abin Amir ma ta kawo mata ciwon shinkafa. Tuwon shinkafa miyar taushe, tana sane sai ta ajiye saitin kafar Hajja tare da tura kwanon miyar ya zube a kafar Hajja. Gashi da zafi sosai. Hajja ta miƙe a zabure za ta arce, babu ƙarfi, tsufa ya riga da ya kama ta, sai ta gigice ta faɗi ƙasa. Nan take kafarta ya karye ɓaras, sannan ta faɗa saman tuwo da miyar ya ƙone mata mazaunai, sai kuka da neman agaji take. Duk yaran gidan ba sa nan, cikin matan Sa'abbi da Sa'abbin ba wanda ma ya leƙo Hajja. Sa'abbi suna ji suna gani kuma suna son uwarsu, amma matansu sun hana su fitowa. Haka Hajja ta kankare a wurin a ƙasa tana ta kuka a bankare. Abin yara ya fi tausayi, sai kuka yake, uwarsu tana wani hali amma matarsa ta saki a ɗaki ba zai fita ba. Abi Mustapha kuwa sai ya tashi da sauri da ya fito, sai ta shaƙo shi ta zare masa ido tare da daka masa tsawa, sai ya koma ya zauna. Abi Sani bai ma san me ake yi ba, yana cikin toilet yana ta wankewa amarya kayan sawa. A yanne ya zo gidan da niyyar duba musu takardu nasu a tsohon fat ɗinsu, sai ko ya ga idan ya wuce bai gaida su Abi ba, ba za su ji daɗi ba. Kawai sai ya hanyar fat ɗin, tun a hanya ya ji kukan Hajja. Hai da sauri ya ƙarasa ya hango Hajja ranga-ranga yashi a ƙasa, ga ƙafa a kare ta ƙone kuma. Dama suna da labarin yadda matan suke a gidan. Hajja ya kalla duk ta yi baƙi ta rame, skin ɗinta ya ƙara yaushi, abun babu daɗi kuma babu kyan gani. Sak ya ɗauki Hajja kamar tsinke, dama to yaya, ballantana kuma an tsufa, sai ya sanya ta a mota cikin ɗaya daga cikin jerin motoci da ya zo da su. Escort kawai ya ba wa umarnin asibitin da za su kai Hajja. Ai da sauri ya ɗebo takardu da ya zo ɗauka, ya bi bayan su asibitin tare da sanarwa Daɗi da su Amir danga akan ga Hajja nan a gadon asibitin. Samira ‘yar daba Samira ‘yar daba kuke so ku ji labarin ta ko? A nan za mu yi. Samira ‘yar daba ba an yi nadama saboda kuɗi ta sa sanato saurayinta ya kashe sosai. Kai, wannan abun ba haka ba ne. Samira ‘yar daba ba ta batan ɗan Dan yi nadama kaɗan saboda kuɗi. Ta ɗan yi nadama kaɗan saboda kuɗi, ta sa sanato saurayinta ya kashe sosai saboda a fito da ita tare da yaranta. Aiko sun samu nasara, yau Monday aka fitar da ita, zuciyarta cike da mugunta iri-iri. Wasu kuwa cikin yaranta duk sun tuba sun yi nadama, ita ma babu laifi ta yi da na sani da nadamar halinta kaɗan. Tana mota duk ta yi duhu, ta dawo wata ƙazama da ita kamar mahaukaciya. Direba ɗinta ta ba umarni ya tsaya a shagon sai da wayoyi. Ta aika direba da kuɗi ta ce ka siya min iPhone 7. Ya shiga shagon kenan wasu gungun 'yan tasha 'yan daba ne kawai a tsakiyarsu. Fada ya sarke, suka tako rudududu da gudu kawai, wasu a ciki suna gudun tsira, sun ga motar da ke a jiki kuma kamar ma a buɗe ma. Kawai da nufinsu suka shiga suka gudu, in ya so ma ajiye motar a gaba. Kawai suna buɗewa ta buɗe ɗaya daga ciki ce kai kaga da mahaukaci a ciki, kawai a jefar da ita. Ai da sauri ba su jira mai ba suka jefo Samira waje, ta faɗo gefen titi, su kuma suka figi mota suka ƙara gaba. Sai da suka hau titi ma sannan suka rufe murfin motar saboda saurin da suke. Su kuma wanda suka biyo su baƙin cikin sun gudu suka sauke haushinsu akan Samira, suna ke kika jawo mana, uban waye ya ce ki zo da mota nan wajen, don me ma? Ai suna ta ɗura zagi na gaske, kawai suka shiga sassara ta ta ko ina jiki. Allah ma ya sa police sun zo unguwar. An kira su, ‘yan daba suka gudu da wanda ma aka kama, sai Samira jiki ko ina duk jini. Nan direban ya fito yana salati, suka kwashe ta sai asibiti. Rigar Samira sai yanka ta aka yi ta ina ta yi pieces pieces. Saboda ta jike da jini ta manne a jikinta, da ƙyar aka ceto ranta, haka da aka samu ta farfaɗo. A hankali tana numfarfashi, ‘yan uwa duka suna kanta, ta ce alhakin wasu ne da ta saka aka yi musu, ba za ta ƙara ba, ta haƙura da daba a rayuwanta, aure za ta yi idan ma Allah ya sa na samu lafiya, ba ni kan dai ba zan ƙara cin zalin kowa ba. Mutane da na sa aka yi wa ma sun fi adadi da yawa. Abun mutanen da na sa aka ma wannan abun ya fi abun da aka yi min saboda ina da kuɗi. Dangina suna zagaye da ita ana ta lallashinta ta yi haƙuri ta warke kawai a yi maganar, amma ta ƙi ji, sai ta ci gaba ma da haka. Na sa aka sassari Hafiz, wallahi ni na sa, wayyo Allah, na sa ya ce min ni ce dai allura aka yi mata ta bacci kawai sannan aka samu ta yi shiru. Kai, ma saurare, kun ga lokaci ne shi yasa ma har nake ta yin shirme. Allura ta bacci aka mata ta yi shiru, sai na ji kamar ni ne aka ma alluran baccin, a sai ba ni ba ne. Saboda haka ma saurare, a wurin aka mata alluran bacci ta yi shiru, tunda dai ya kasance tana musu kwaɓa. Kar ni ma na muku kwaɓa, sai kawai in ce mu dakata a nan gudun, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wato littafi na 38.